Mutane 'yan iska kamar ƙuda, ana kashe sun ƙi su ƙare. Billahi lazi, ni kanka yana tambayar kai zalika, wai 'yan ta'addan ga wai sun ƙi ƙarewa fa? Wallahi sun ƙi ƙarewa, kullum ƙaruwa suka yi. Jiya Nijar ta kashe terrorist 100, Mali an kashe, Burkina suna can suna kashe su kisa na wulaƙanci, amma kuma 'yan ta'addan ga 'yan iska kullum ƙaruwa suka yi. Ni abin mamaki da yake bani, wai su mutanen da ba su ƙarewa ne ko kuma yaya ne ake yi, ko kuma an kashe suna tashi? Da Allah ku gaya mana. Kullum ana kashe su fa, 'yan ta'addan ga kullum babbaka su ake yi fa, kashe su ake yi fa. Yau ka ji an ce 100, 200, 300, 400, 100, amma ko kullum ƙaruwa suke, suna lunkawa. Wai su 'yan ta'addan ga mutuwa ne an kashe suna tashi ne, ko kuma yaya ne? Ni ban nan ga gane. Kullum 'yan ta'adda ga su sai ga sun da yawa suke fa, billahi lazi yawa gare su. Yanzu Burkina ta babbake su da yawa, ta kakkashe. Kisan wallahi babu kyawun kallo ba. Kisan nan na rantsa Allah, wai in na aza shi ba ma kai da za ka kallo ba. A'a, kamfanin TikTok ma ina aza shi ko a ma ba a bani kwantiki na direct za a rufe shi, kak za a rufe shi, saboda irin kisan yayi yawa. Kaga mutum an halbe shi rabin kai nan daidai wurin wuya babu rabi akwai. Kisan wulaƙanci. Muna ba ku shawara ku aje makamai ku zo a gina yankin Sahel. Kuma wallahi duk uban da ya kira ruwa shi ya jawo maka shi. A ci gaba da kashe ku wallahi. Eh, iska kamar kuda, kun bi kun addabi mutane. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin yankin Sahel. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin yankin Sahel. Abin ya fara ɗaure mini kai. Wai ko ba mutane ne ba, ko aljannu ne wa'in ga mutane?